Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, da farko dai kayan aje ko ina, suna na Sani Mande Dutsen Ma, wanda aka yi sani da suna Nel a halin yanzu. To kuma ni ɗin nan, duk da ba karance-karance ne da yawa ba, na dai san bayan na yi primary school a Dutsen Ma, aji 7, na zo na yi secondary school a Daura, sannan na tafi Kaduna na yi public admin. Daga nan na shiga aikin rediyo, ko da yake duk ayyukan da na yi akan artist, akan magana irin ɗan ɗaukan mutum ɗaya ya yi dai a biya shi nike, ban taɓa tsayawa na zama ma'aikacinsu ba, saboda lokacin NBC ba ma yanda ba su yi ba in je su ɗauke ni aiki, amma dai Allah ya sa ban yi abin nan ba. Ina Ministry of Education lokacin, gaskiya ban tsaya na yi musu aiki ba. To alhamdulillahi, da farko zan fara nuna godiya ta ga Allah da taya wannan tasha ta Hausa Bakwai murna na kasancewarta yau ɗin ta shekara 1 kenan ko da kafuwarta.
Takwas.
Takwas a ne, ta shekara 8. Kuma shekara 8 ɗin nan a kusan ƙasashe 50 da wajen takwas take a yaɗa shirye-shiryenta, wanda ko da a ce ƙasa uku take yaɗawa, gaskiya fi sabilillahi ta yi ƙoƙari kuma ana kallo. Amma har ta kai 58, inda abubuwan da take yi bai karɓu ba, na tabbata ba yanda za a yi a buɗa ta har ta kai 58 ɗin nan. Kuma ga yadda muke ji ga al'umma da kuma mu abin da muke gani bakin gwargwado, gaskiya muna yaba ma ita gidan talabijin ɗin da su kansu ma'aikatan da suka jajirce suna ƙoƙarta su tabbatar cewa sun gamsar da masu kallonsu da masu sauraronsu abubuwan da suke buƙata. Alhamdulillahi, babban al'amari dai yanzu wanda da yawa aka saki shine al'adunmu, wanda kuma na tabbatar cewa ita wannan gidan talabijin Hausa Bakwai tana ƙoƙarin wajen kiyaye al'adunmu. Al'adar Malam Bahaushe al'ada ce wadda za ka ga Musulunci ma bai ƙyamace ta ba. Duk da cewa in aka ce al'ada, mu a ƙasanmu ba al'adan Bahaushe kaɗai ba, a'a, al'adanmu ta Najeriya. Amma yanzu ai tunda an ce Hausa Bakwai, za mu taƙaita ne kawai a kan al'adar Bahaushe, musamman da ke arewacin Najeriya. To da farko dai abin da zan fara tunawa da shi, lokacin da Turawa suka zo suka shigo nan ƙasar nan, alhamdulillahi, nan arewa da suka zo sun same mu da suturunmu, sun same mu da ilimi na Muhammadiyya ana koyarwa, sun same mu da shari'a. Kai, duk wasu abubuwa da suke ganin za su kawo, sun samu Malam Bahaushe da wannan. Saboda haka shi ya sanya ma sai suka ƙi taɓa komi wajenmu. A kudu da suka je suka ga ba su da irin wannan al'adun, yawanci dukansu ma za ka ga bisa duwatsu suke ko bisa itace, ba wani abin nan, su suka sauko da su suka ɗan koya masu shiga a makaranta a boko, wanda shi su suka fara riga mu nan Hausa, shi yasa suka ɗan riga mu nisa. To za ka ga da suka tashi sai suka ba su irin al'adunsu. Mene ne al'adar Bature? Wando, shirt, wani lokaci da necktie. Sai suka ban mu da babban riganmu da rawani, 'yar shara da haɓa kada. Duk waɗannan abubuwan tun addau dama mu Hausawa Allah ya taimake mu muna da wannan al'ada, ba wai wani ya zo ya kawo mana ita ba. Suka lura cewa mu ɗin nan mu ke saƙa kayanmu ma. Ah, to ai rini sun zo sun samu muna rini. Asake da sauransu na kayayyaki duk sun samu Malam Bahaushe da waɗannan. Saboda haka waɗansu abubuwan ma sai ya kasance sun kwaikwaya da suka ɗauka suka tafi can, sai suka je sai suka canza musu fasali. Yanzu misali, a lokacin da suka zo sun same mu da baka da kwari, mashi, takobi, adduna, duk waɗannan sun same mu da su. To a wancan lokacin ma mu muna da bindiga halba ruga, irin wadda ake zuwa da ita, doguwar nan wadda ake zuwa farauta da ita. Sun ɗauki waɗannan abubuwa suka tai can suka gyara su, suka ciyar da su gaba. Mu kuma muka riƙe su ila haza yanzu ba wani abin da muka yi a kansu. Muna nan dai muna ta amfani da su kamar yadda suke da can. Daga cikin al'adunmu waɗanda su nake so in taɓo kyawawa, tunda waɗannan muna magana ne akan waɗansu abubuwa na kayan aiki da sauransu. Akwai ɗa'a, ladabi, biyayya. Nan abin da nake nufi, wancan karan maganar gaskiya, ba yanda za a yi ka ga yaro ya yi wani abun da ba daidai ba, kai babba ka ƙyale shi, ko ɗan gidan wane ne, nan take za ka hukunta shi. Kuma uban shi bai isa ya ce ma dan mi ba. A wancan lokaci da muka sani, gaskiyar magana, wani zamani ne na jin daɗi, wanda a wannan lokaci ba a ma san shaye-shaye ba, ba a san caca ba, ba a san duk wasu irin ayyuka na saɓo ba. Zama ne na lumana ake yi. Maƙwabci da maƙwabci a wannan lokaci za ka ga tamkar 'yan uwa ne, wanda dama hadisin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da wannan. Za ka ga an riƙe wannan. Alhamdulillahi, in yaro ya yi abin da ba daidai ba, maƙwabcin shi zai hukunta shi. In uban ya ji, zai ce, "Kai, amma na gode, Allah ya saka ma da alheri." Akasin yanzu, in ka bugi ɗan wani, wallahi in ba kai sa'a ba ma sai an je kotu. A wancan lokaci ba zan manta ba, mu kanmu lokacin da muke firamare, ba ma wai can bayan ta bayan ƙwarai ɗin ba, ta kakanninmu da iyayenmu. A'a, lokacinmu, firamare ɗinmu ta ana kiranta 'Yan Ɗaka Primary School Dutsin-Ma. Wallahi in kai laifi, malami zai buge ka, zai baka kashi, ya jeho ka ma ta taga. In ka tashi, wallahi dawowa za ka yi ka shigo aji ta ƙofa. Ka tafi gidanku mana in ka isa. Saboda a lokacin ka ma jin tsoron malamin fiye da gidanku. Saboda duk abin da zai ma ba, akwai wani lokacin da malami ya bugu uban shi ya zo ya faɗa ya kaza, kaza, kaza. Aka je ga 'Yan Ɗaka lokacin, kai har ga sarki sai da aka zo, aka sa aka yi ma uban nan wulaƙanci. Tunda ba zan manta ba, wannan Audu Usman, saboda ingancin makaranta sai da aka kira, sai da aka kawo shi nan Dutsin-Ma. Ɗan sarki ne. Tare muka zanna da shi aji ɗaya. In za mu tai wanki, lokacin muke tahiya wanki, tare muke tahiya wanki da shi. Yana fa ɗan sarki kuma ka diba ka ga wannan lokaci, ka diba ka ga sarauta yadda take. Ɗan sarki Mai Martaba Usman ne, amma tare muke tafiya da shi wanki na makaranta, na kayan makaranta. To kaga a wancan lokaci za ka ga tsakanin ɗan talaka da ɗan saraki an daidaita su. To kamar yadda na ce, na ɗauko gininmu na ɗa'a ɗin nan, wancan lokaci Yaro in ka kira shi, "Zo ka je kai man kaza," zai je da gudu ya dawo. In ka ce mashi anshi, ba zai tsaya sai ka ba shi wani abu ba. Kuma alhamdulillahi, an samu tarbiyya mai kyau a wannan lokaci. A hankali a hankali aka zo aka ga cewa aka buɗe makarantun boko kafin mu ɗin, aka fara kamo yara ana sawa. Wasu a lokacin nan ɓoye 'ya'yansu suke yi a rumbu don kada a sa su. Shi ya sa ma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da muka samu raunin ilimi a arewacin ƙasar nan. Da yawa daga lokacin nan sai mutum sai ya ɓoye 'ya'yan shi, kada a ɗauki 'ya'yan shi a sa. Yanzu mutum shi da kanshi ke kaiwa ya ta roƙon Allah, Annabi a sa shi tun daga ma firamare. A wannan lokacin, kamar yadda na gaya ma, muna cikin aji, ba zan manta ba, muna aji shida, lokacin ana aji bakwai. Headmaster mu, Allah ya ji ƙanshi, Ibrahim da ke cewa, "Ku yi ƙoƙari ku je ku yi karatu, saboda nan gaba ko masinja ba za a ɗauki mutum ba sai yana da ilimi." Muna mamaki, haba, Allah na tuba, yau sai in yi firamare in je in yi masinja? Domin lokacin ai akwai ma'aikatu da ke zuwa ga 'yan firamare in sun gama aji bakwai ɗinsu a ɗauka. Idan ka diba rayuwar wancan karan, ka diba rayuwar wannan lokacin, ka diba yaran wancan lokacin, ka diba yaran wannan lokacin, ka diba dattijai na wancan lokacin, ka diba dattijai na wannan lokacin, ka diba shugabanni na wancan lokacin, ka diba shugabanni na wannan lokacin, wallahi za ka yi iyaka ka san akwai bambanci mai yawan gaske. Mai yawan gaske. Shugabanni na wancan lokacin babu abin da suke so sai ciyar da ƙasa da al'umma su gaba. In ka ɗauko kamar su Sir Ahmadu Bello, Allah ji ƙanshi da gafara. Ba abin da ya sa gaba sai tabbatar da cewa al'ummar shi ta samu ci gaba har ɗiyan ɗiya har jikoki. To, tahiya ce tahiya muna yi, muna sakin al'ada, muna zubowa, muna ɗauka wasu muna zudda wasu, muna ɗauka wasu muna zudda wasu, har muka kawo inda muke yau. Ba zan manta ba, a wancan lokaci, wallahi in aka yi sata, aka je ga 'yan sanda, 'yan doka kai, in suka zo suka diba suka ga yadda aka yi, za su ce, "To, wannan satar irin ta su wane ce." Kuma wallahi sai sun bi, sai sun kamo ɓarawon duk inda yake. Idan aka yi baƙo a gari, karaf mai unguwa za a gaya ma ga fa an yi baƙo. In bai je kai kanshi ba, to za a kira shi, "Me ka zo yi?" Har sai ta kai baƙon nan har ga hakimi. A wancan lokaci ba zan manta ba, malamin gona idan ya je yana cikin 'yan fadar hakimi, saboda babban ma'aikaci ne. Haka malamin makaranta aka ce an kai shi a gari, wallahi babban matsayi ne, shi ma yana nan ciki fada. Duk abin da aka yi za a kira su. To amma yanzu me yake faruwa? Kana ganin malaman makaranta yara ke faɗa da su, suna jifar su, bare ma ran da aka ce an gama karatu. To ina tarbiyya ta faɗa? Ina muka ɓarar da tarbiyyar mu ta addinin mu na Musulunci? Ai an ce icce tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi. Ni a nawa ganin tun da farko mun saki tarbiyyar, mun saki tarbiyyar daga gida. Baka sanin inda yaron ka ya kwana. Da kuwa duk inda yaron ka, zaurukan da muke kwana, wallahi ni a lokacin da na fara fita waje, inda nike kwana, mahaifina ya san ina nike kwana. Wani lokaci sai da daddare a leƙa a ga shin nan na kwana, ina nan. Wa yaro mutum nawa yanzu ke tabbatarwa da cewa ina yaran suke kwana? To wannan ita ce, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya duk tarbiyyar mu Ta zo ta gurɓace. Al'adunmu waɗanda muke da su masu kyau, wanda za ka shiga ta kamala ta mutunci. Don Allah ka dibi yanzu wannan abin kunya. Wani aski da ake yi nan, nan suma, nan ba komi. Kuma yaran yaro gidansu zai shiga, uban shi na kallon shi, bai ce mai komi. Ya za a yi a ce a zanna lahiya lau? Wannan aski idan muka lura ya fito ne daga 'yan ƙwallo. Da 'yan ƙwallo suka gani, da 'yan dambe suka gani, sai suka kwaikwaya gare su. Daga nan sai yaran suka kwaikwaya. Yaro ne duk ya za ka ga sun yi nawa ma suna tafiya kan titi, amma baka da mai askin kirki, duk sun yi nan, sun yi nan, sun taɓa nan wurin. Amma mutanen unguwa suna kallo, ba mai cewa ƙala, ba wanda hukuma ta yi shiru, ba a ce zo a gyara ba. Wannan ita ce tarbiyyar mu, ita ce al'adar mu. Ba an zubar da ita. Tashi za mu yi da sahe mu tafi gona. Tun da sahe za mu je, a je a yi noma. A gama noma can a kai muku hura ku sha, a gama noman nan a dawo an maraice ya yi kuma za a koma kana can an ci akan ce yammaci. Ka gaya mani yanzu yaro nawa za ka ɗauka ka ce ku tai gona? Yaro nawa? Wallahi yana da wahala. Duk aikin da za ka sa su, wallahi sai ka yi sa'a wanda zai ma biyayya yadda kake buƙata.
To a ƙarshe Alhaji, menene kiranka ga Malam Bahaushe?
To Malam Bahaushe ya kamata ya tsaya ya nazari, ya yi tunani cewa wannan hanyar da muka biyo yanzu tsakani da Allah ba mai ɓillewa ba ce ba. Duk tarbiyyar da muka samu ga iyayenmu, mu iyayen mun saki, saboda haka mun bar mu 'ya'ya su yi abin da suka ga dama. Shi ya sanya yanzu muke cikin bala'o'i iri-iri. Za ka ga ga ƙauraye, ba ma 'yan bindiga ba waɗancan da suka giga, a nan cikin unguwa za ka ga dare ƙauraye sun zo sun kora mutane da 'yan wuƙaƙen su, sauran mutane an shige a rufe, su yi sace-sacen su tafi. To fi sabilillahi sai mun koma ga al'adunmu na kirki wanda addini ma ya yarda mana da su, saboda akwai kawaici, akwai ladabi, akwai ɗa'a da son jama'a. Wannan ita ce dole sai mun koma mu sannan mu zanna lafiya. Ma dama ba za mu zanna haka ba, to ci gaban za mu, ana samun ci gaba amma na mai shiga rijiya, ba za mu kawo taɓa zama lafiya ba. To kuma abin da ba mu so kenan. A nan ya kamata iyaye su yi nazari, su yi karatun ta natsu, su tsaya yadda za mu zanna, mu san cewa mu Hausawa ne masu ɗabi'u masu kyau. Mu zanna mu gyara tarbiyyar mu, yaranmu. In muka gyara ta, su ne manyan gobe. Wannan shi zai sa a zanna lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.